الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 3 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 13 a cikin wannan wata, shine darasi na 130 a cikin wannan sura mai albarka, shine kuma darasi na 357 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 164. Kafin nan muna tunatarwa akan gudunmawa da ake bayarwa na Sunna TV, kada a manta. Malam zai karanta laqad manna Allahu alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ta'ala ya ce laqad manna Allahu alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan ayar ta biyo bayan ayoyin da suka gabata, wanda a ciki Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake annabinsa daga aikata laifin alghulul da kuma duk wani abin da zai janyo tawaya a haƙƙin annabi. Allah ya tsarkake annabinsa daga wannan, ya tsarkake annabawansa gaba ɗaya daga wannan. Sannan ya bayyana cewa mutane suna da bambanci da juna a wajen lada da uquba, kowanne da gwargwadon aikinsa, kowanne da gwargwadon aikinsa. Sun bambanta da juna wajen sakamako da za su samu da matsayin daraja, matsayi na daraja da za su samu da kuma uquba da za su fuskanta. Kowanne yana da wannan sakamakon da gwargwadon aikinsa. To sai biyo bayan wannan da bayanin falalarsa subhanahu wata'ala da ya yi akan bayinsa. Falalar kuma shine aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi a matsayin manzo da zai fitar da su daga cikin duhwai zuwa ga haske. Allah ta'ala ya ce laqad manna Allahu alal mu'minin. Wannan laqad din mun sha faɗa cewa a duk lokacin da ta zo a cikin Alkur'ani, to jumla ce wadda aka akkada ta da abubuwa guda uku da ake ƙarfafa magana da su, wanda shine rantsuwa, akwai alqasam almuqaddar, rantsuwa da za mu kaddara wallahi, akwai kuma wannan lamun din, sannan kuma akwai qad. Kenan yadda za mu kaddara maganar, wallahi laqad manna Allahu alal mu'minin, wallahi haƙiƙa Allah subhanahu wataala yayi babbar kyauta, yayi babbar baiwa ga muminai, yayi wa muminai wata babbar ni'ima. Wani zai iya tambaya ya ce, a shi rantsuwa ana yin ta ne ga wanda yake shakka game da abu ko yake inkari, shine zaka rantse masa don ka cire masa kokonto, ko kuma ka abin nan ka kai masa rantsuwa don ya daina wannan inkarin da yake yi.
To me yasa a nan Allah subhanahu wataala ya rantse a wannan ayar akan cewa yayi wa muminai babbar kyauta, yayi wa muminai babbar baiwa ta hanyar aiko musu manzon Allah, tare da cewa al'amarin a zahiri yake, al'amarin a bayyane yake? Kuma Allah ba cewa laqad manna Allahu 'alan nasi ba, cewa alal mu'minin. Duk wani mumini kuma ya san cewa aiko manzon Allah tabbas babbar kyauta ne, babbar falala ne a gare shi. To me yasa Allah ya rantse, alhali rantsuwa ana yin ta ne ga wanda yake shakka abu ko yake inkari? To malamai suka ce abin da ya janyo rantsuwar ba wai inkari ba ne da muminai suke yi ko kuma shakka da suke yi. Abin da ya janyo rantsuwar mai wayannan ya kashe, abin da ya janyo rantsuwar shine dan a nuna muhimmancin abin da ake so a rantse a kansa. Wato rantsuwar ne dan a nuna muhimmancin abu. Akan iya rantsuwa dan nuna muhimmancin abu, akan iya yin rantsuwa dan nuna kuma Ibrahim ne kuma ya saba zuwa karatu. Akan iya yin rantsuwa dan nuna muhimmancin abu, ko da ko babu shakka, babu kokonto ga wanda za a yi wa rantsuwar, ko kuma ko da babu inkari daga wanda za a yi wa rantsuwar. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya rantsuwa saboda a nuna girman abu. Kenan maqsudar rantsuwar a nan shine bayanu ahammiyati hazihi minna al'azima, dan a bayyana muhimmancin wannan kyautar wadda take mai girma, wanda ba wani abu da ba wata kyauta da take daidai da ita, balantana ta fita. Irin wannan ne Allah ya ce summa innakum ba'da zalika lamayyitun, sannan ku ba'da zalika, bayan wannan, lamayyituna, tabbas wallahi za ku mutu. Suratul mu'minuna aya ta 15. Sai aka akkada mutuwar da rantsuwa. Allah ya ƙarfafa mutuwa da rantsuwa, tare da cewa mutuwa sananne ne a wajen kowa, kowa ya san zai mutu, kowa ya san mutuwa zai, har arne har kafir ya san zai mutu. Amma kuma sai da Allah ya rantse ya ce tabbas wallahi sai kun mutu. Me yasa? Saboda a nuna cewa wanda ma yake ya gafala game da mutuwar, to a faɗakar da shi. Domin ana iya samun mutumin da zai shantake ya ta abin da ya ga dama, ya zama kamar ma ya manta mutuwa. Cikin mutane ana samun wa'annan wanda zai gafala ma daga mutuwa, zaka ga yana yin abubuwa kamar ba zai mutu ba. To shi yasa aka akkada da rantsuwa don a tabbatar da cewa kowa zai mutu. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa tabbas wallahi Allah subhanahu wataala yayi kyauta ga masu imani, yayi babbar kyauta alal mu'minina akan masu imani. Nan sai aka keɓanci muminai da kyautar da baiwar da falalar da ni'imar. Almannu duk ya ƙunshi wani abubuwa. Mannu shine a yi maka wani babban falala ko kyauta ko abin nan ko wata baiwa, kana iya kiransa baiwa ko ka ce kyauta ko ka ce falala ko ka ce ni'ima. Duk kalmar almannu tana ɗaukar wannan. To an keɓanci muminai da wannan babbar kyautar saboda su kafirai ba su san da wannan kyautar ba, ko ɗaga kai ba su yi ba ma sun kalle ta, barantana su san cewa eh wata ni'ima ce da aka yi musu. Kuma ba sa ganin dan sun saba wa wannan kyautar sun yi watsi da ita, ba sa ganin cewa sun yi laifi. Da haka sai suka yi watsi da wannan babbar kyautar, suka kawar da kai daga gare ta. To sai aka haramta musu alkhairin da yake cikin wannan kyautar. Amma su muminai su ne waɗanda wannan ni'imar ta bayyana a gare su, suka gane cewa lalle wannan ni'ima ce da babu kamarta. Da haka suka yi riko da wannan ni'imar, suka makalkale mata, kuma suke ƙoƙarin yi wa Allah godiya a kanta. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa Allah ya yi babbar baiwa ga masu imani. A cikin wannan akwai nuna girman ita baiwar da Allah ya yi wa mu'minan. Allah san a nuna cewa lallai kyautar babba ce. Wace kyauta ce? Shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka akkada ta da abubuwan da ake akkada magana da su. Sannan a cikin wannan ana nuna cewa ita wannan baiwar, ita wannan kyautar ta kasance ne akan muminai su kaɗai, banda kafirai, domin su ne waɗanda suke amfanuwa da ita. Shi yasa ya ce alal mu'minin, muminai ne aka yi wa wannan kyautar, amma su kafirai ba sa amfanuwa da ita. Sannan muna fahimtar cewa duk wanda bai yi i'tirafi da kyautar da aka yi masa ba, to.
To duka ɗaya yake da wanda aka zare masa wannan baiwar ko aka zare baiwar daga gare shi, saboda Allah ya keɓanci muminai da wannan baiwar, da wannan kyautar. To wannan yana nuna cewa idan aka yi wa mutum kyauta, aka yi masa wata babbar kyauta, sannan sai bai i'tirafi ba, bai yarda cewa an masa kyauta ba, bai i'tirafi ba, to da shi da wanda ba a yi wa ba duka ɗaya. Da shi da wanda ba a yi wa kyautar ba, kamar an kyautar ne an zare ta daga gare shi, ko shi an zare shi daga gare ta, ko ita an zare shi daga gare ta, an zare shi daga wannan kyautar. Shi yasa da yake aiko manzon Allah rahama ne ga duniya, amma kuma sai aka zare kafirai daga ciki, sai aka ce kyautar ta shafi wa? Ta shafi muminai ne, saboda su kafirai kamar an zare wannan kyautar daga gare su ne sakamakon rashin i'tirafi, ba su yi i'tirafi da wannan kyautar ba. Sannan a cikin wannan akwai nuna wajabcin godiya ga ni'imar Allah akan duk wanda Allah ya masa ni'ima ta imani. Duk wanda Allah ya masa ni'ima ta imani, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zama wajibi wa Allah godiya akan wannan. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minin. Me ake nufi da ba mu labari ana? Ana ba mu labari ne kawai don mu sani? A don mu yi godiya. Allah ya sanar da mu tabbas wallahi na yi wa muminai babbar kyauta. Wannan labarin da ake baka ba wai dan ka ji ya wuce ba ne, ana baka labari ne dan ka yi i'tirafi da wannan kyautar. Allah ya yi maka babbar baiwar da bai taɓa yi maka irin ta ba, ba wata baiwar da tafi wannan. Kenan wannan zai lazumta maka yi wa Allah godiya. Godiyar ita ce kuma wannan manzon ka yi imani da shi, ka bi shi, ka kare shi, ka kare sunnarsa, ka yaɗa sunnarsa. Wanda shine godiyar da zaka yi wa Allah akan wannan kyautar. Kada mutum ya riƙa jin cewa shi wani abu ne, ko shi ya fi ƙarfin ya bi wannan annabin, ko shi ya fi ƙarfin ya yi kaza. Kar mutum ya yi wannan. Ya zama dole ka yi wa Allah godiya akan wannan kyautar a matsayinka na mai imani. Sannan ana yin raddi ga al'arab, larabawan ƙauye. Larabawan ƙauye wanda suka zo suna yi wa manzon Allah gori akan imaninsu, suna yi wa manzon Allah gori akan musuluntarsu. Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya.
Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin.
Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu. Wasu larabawan ƙauye ne suka zo, to sai suke yi wa manzon Allah gori, suke nuna masa cewa mu ga ma mun bi ka, kabila kaza kabila kaza, duk da sun fi mu kusanci da kai ba su bi ka ba, amma mu gashi mun zo mun yi, mun musulunta, mun bi ka. Mala suna goranta ma manzon Allah da wannan. Akwai wasu danginsa na kusa sun fi su kusanci da shi, ba su bi shi ba, amma gashi su sun bi shi, kenan ya kamata a karrama su, a san sun yi. Shi da Allah ya ce suna goranta maka cewa sun musulunta. Qul, ka ce da su, la tamunnu alayya islamakum, kada ku goranta min musuluntarku. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. A'a, Allah ne zai muku gori shi da ya shiryar da ku zuwa ga musulunci in kuntum sadiqin, amma in kun kasance masu gaskiya a cikin imaninku. Ashe shi dan ka musulunta to ba wai ka kare Allah da wani abu ba ne, kanka ka kara. Ba wai ka taimaki manzon Allah da wani abu ba ne, kanka ka taimakawa. Ai ko manzon Allah da ya maka goman katar zuwa ga musulunci kyauta ce aka yi wa mutum wanda ya kamata ya wa Allah godiya. Sannan muna fahimtar cewa idan mutum yana son Allah subhanahu wataala, ko idan mutum yana son imanin sai ya tabbata, to dole ya koma zuwa ga Allah, ya dogara zuwa ga Allah, ya yi ta addu'a Allah ya tabbatar masa da imaninsa. Me yasa? Saboda shi ne wanda ya bayar da kyautar ta imani, kyautar tashi ce, shi ne yake mallakar wannan kyautar a hannunsa, shi ya bayar da ita. To tunda ko shi ne ya tabbatar da ita, kuma yana da ikon kawar da ita. An gane? To ashe idan kana son imanin ka ya tabbata, to sai mutum ya koma zuwa ga Allah ya ta addu'a. Shi yasa manzon Allah yake addu'a, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata tabbatar da zuciyata akan addininka. A cikin Alkur'ani, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka zamar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, sannan ka ba mu kyautar rahama daga gare ka, domin kai ne mai yawan kyauta. Wannan addu'o'in mutum ya yawaita yin su domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar masa da imani, dan imanin na Allah ne, shi ya bayar da shi kyauta.
Kenan tun da imanin a hannunsa yake, in mutum yana neman tabbatuwarsa da karfafuwarsa, sai ya koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yayi babbar kyauta, yayi babbar baiwa ga masu imani. Iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya aika musu wani manzo daga kawukansu. Iz ba'atha anan ko dai ta kasance zarf ne na manna da ya gabata, ko kuma ya kasance ta'lil ne nasa, ay li'annahu ba'atha, iz ba'asa li'annahu ba'atha, saboda shi ya aika musu wani manzo. Ko kuma ya zama zarf ne a yayin da ya aika musu wani manzo, zama zarf ne na manna. Kowanne aka faɗa ba sa cin karo da juna. Sai zama in man ɗauke shi a matsayin zarf, sai zama bayanun ne li mahallin minna, ana bayanin muhallin minna ɗin shine a yayin da ya aiko musu wani manzo. In mun ɗauke shi kuma litta'alil, babu wani matsala akan wannan. Mahallin minna ɗin shine albi'tha, aiko manzo. In mun ɗauke shi litta'alil kuma sai zama li'annahu ba'atha, Allah ya yi wa mu'minai babbar kyauta saboda shi Allah ya aika musu, ya yi wa mu'minai babbar kyauta saboda ya aika musu manzo wanda ya zo yana karanta musu ayoyin Allah. Faɗin Allah da ya ce ba'atha, asalin alba'thu ma'anansa al'insha, shi ne ƙaguwar abu da faruwarsa. To an kira risala da suna ba'than, suka ce saboda ita risala ikhrajun ne nasi min halin ila hal, aba ce da take fitar da mutane daga wani hali zuwa wani hali. Risala idan ta zo tana canza yanayin mutane ne, ta canza su daga wani hali zuwa wani hali. To idan ta canza su daga wancan halin zuwa wannan halin, to kamar dai yanzu ne aka tashe su halitta sabuwa, kamar dai yanzu ne aka kage su halitta sabuwa. Inda iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim kenan. Amma alba'th yana nufin tayarwa da tayar da abu ko kagawa. Amma ayi amfani da kalmar ba'th akan risala dan a nuna waɗanda duk aka aika musu risala, to kamar an zo musu da wata halitta ne, kamar an ba su rayuwa. A faman kana maitan fa ahyaynahu, wanda aka same shi, shin kaga wannan da aka same shi a mace, Allah ce sai muka raya shi, wanda ya kasance matacce ne shi sai muka raya shi. Kaga ba wannan ba ana nufin mutuwa ta abun nan ba, ta irin wanda mutum yake yi wanda muka sani. Mutuwa a nan ana nufin yana cikin halin kafirci, sai muka raya shi da me? Muka raya shi da imani. To wannan shi yasa aka kira risala da suna al-ba'th. Allah ce idh ba'asa fihim rasulan, a yayin da ya aika wani manzo a cikin su. Fi ɗin nan lizarfiya ce, ake fihim, akwai fi ana, fi din lizarfiya ce, domin shi annabin sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne a tsakiyar muminai, a cikin muminai. Kenan iz ba'asa fihim rasulan, a yayin da ya aika wani manzo a cikin su, kamar a tsakankanin su kenan. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance ashrafu man bu'isa fihim nasaba, ya kasance mafi darajar nasaba a cikin waɗanda aka aiko shi a cikin su. Waɗanda aka aiko shi a cikin su duk ya fi su darajar nasaba, ya fi su ɗaukakan nasaba. To sai aka aiko shi a cikin su, su wa'innan wato ainihin muminai ɗin. Faɗin sa rasulan, wannan rasulan ɗin ay mursilan min indillah, a yayin da ya aika musu su mumunan, ya aika a cikin su wani manzo, rasulan ay mursilan, wani abun aikawa, min indillah, daga wajen Allah. Shine iz ba'asa fihim rasulan, a yayin da ya aika musu wani ɗan saƙo, min anfusihim, kuma daga kawunansu, ai min jinsihim, daga jinsinsu. A suratul Juma'a cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Malikil qudusil azizil.
ملك القدوس العزيز الحكيم.
Duk da kasara, duk da kasara za ka karanta su, duk da kasara. Malikil qudusil azizil.
ملك القدوس العزيز الحكيم.
Huwa alladhi ba'atha fil
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
To kaga a can sai ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, Shine wanda ya aika wani manzo a cikin ummiyai, fil ummiyina rasulan. To da wannan za mu fahimci min anfusihim yana nufin daga mai jinsinsu, yana nufin daga jinsinsu, su daga jinsinsu na 'yan adam. A Juma'a sai ya ce fil ummiyina, a cikin ummiyai, domin manzon Allah sallama ya fito ne daga al'umma wadda suke ummiya, amma ammatun nasi shi ba daga cikinsu yake ba, sai dai min anfusihim ne, shi daga jinsinsu yake. Waɗanda yake ya fito daga cikinsu su ne wa? Su ne ummiyai, al'umma ummiya. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, mana an aiko shi a cikin al'umma ummiya, su ne Larabawa wanda ba sa karatu, ba sa rubutu, kamar yadda mahaifiyarsu ta haife su haka suke, ba sa iya karantawa, ba sa iya rubutawa. Amma in an danganta da sauran mutane wanda ba su ba, to shi kuma nan min anfusihim ne, sai mun anfusihim ta ɗauki min jinsihim, ma'ana daga jinsin su na 'yan adam. Me yake nuna min anfusihim ana nuna min jinsihim? Saboda faɗin Allah ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku mataye daga kawukanku. Nan me ake nufi? Daga kabilar ku ake nufi ko kuma daga me? Jinsin ku. Kenan min anfusikum ana nufin daga jinsin ku na yan adam aka halitta muku mata, min anfusikum, daga jinsin ku. To shi ma a nan da ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim, waɗanda aka aika shi a cikin su su ne al'umma ummiya, su da Allah yake nufi huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, shi aka aika shi a cikin su, a tsakankanin su. Kun gane wannan? Al'umma ummiya. Sannan rasulan din da aka aika, an aika shi ne min anfusihim, daga jinsin su, ma'ana daga jinsin su na yan adam. Wanda shi yana nuna maka balagar Qur'ani. Kenan ma'anar min anfusihim ay min jinsihim. Kuma ko shakka babu kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga jinsin yan adam, wannan ya fi nuna cikar ni'imar, ya fi nuna cikar ni'imar. Domin inda ya kasance mala'ika ne, mutane ba za su samu natsuwa da shi ba, ba za su iya karkata zuwa gare shi ba su natsu da shi. Ya so da dama za su iya kasa ma karɓar saƙon daga gare shi saboda tsoro. Amma idan ya kasance daga jinsinsu ya fito, yana cin abinci tare da su, yana sha kamar yadda suke sha, yana yin bacci kamar yadda suke yi, kuma yana kasancewa tare da su a wurin a kasuwanni, a lokacin ibada yana yi, suna yi tare da shi, suna iya kwaikwayon shi, a cikin gidaje yana tare da su, to wannan zai fi zama ablagu fil minna, zai fi kai makura a wajen nuna kyautar, cikar kyautar. Kenan masu inkarin a ce manzan Allah mutum ne, to wannan jahilcin su da ya janyo wannan. To in aka ce, in ba kwa son a ce mutum ne, a ce to wane ne? A ce wane ne? Da farko dai ba za a ce mishi Allah ba, don mun yi ittifaki da mu da su ba za a ce mishi Allah ba, mun gane? Sannan kuma ba za a ce masa mala'ika ba, shi ba mala'ika ba ne ba. Sannan kuma ba za a ce masa aljani ba, za a ce masa aljani an rage masa daraja. To ga ɗan adam ne, mutum ne, amma yana da bambanci da mutane saboda baiwar da Allah ya masa. Ya masa baiwa fiye da kowa, ya yi masa baiwa fiye da kowace halitta a ban ƙasa, saboda Allah ya zaɓe shi, shine shugaban manzanni, shine cikamakin annabawa. To kasancewar manzan Allah daga jinsin mu yake na 'yan adam, wannan abin alfahari ne gare ba abin mu yi ta faɗa ba ne muna kushewa. Duk jinsin da za mu kai shi bai kai jinsin ɗan adam daraja ba, haka ba abin mu yi ta kushewa ba ne. Sai dai ba su cewa annabi mutum ne kamar kowa su yi shiru, wannan kuskure ne. Ba a cewa kamar kowa a yi shiru, a mutum ne amma ba kamar kowa ba, yana da bambanci da mutane. Allah ya fifika darajansa da matsayinsa, ya aiko shi da risala, shi ne afdalu khalqillah, da sauran abubuwa da Allah ya bambanta shi da sauran mutane. To dole ka tabbatar da wannan. A cikin wannan akwai nuna falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanda ya kasance ma'aiki daga wajen Allah, Allah ne ya aiko shi. Shi kuma ma'aiki yakan samu daraja da darajar wanda ya aiko shi, da gwargwadon darajar wanda ya aiko shi.
An gane ko? Domin bisa ga al'ada ma mutane suna bambanta tsakanin kyautar mai daraja, abin nan, saƙon mai daraja da saƙon wanda ba mai daraja ba. Yanzu idan aka ce shugaban ƙasa ne ya aiko ana neman ka, shi wannan ɗan saƙon da aka aiko, yadda za ka girmama shi ba kamar yadda wani abokinka ko wani abin nan zai aiko ɗan saƙo gurinka ya ce yana neman ka. Shi ɗan saƙon kansa, in aka ce wannan ɗan saƙon shugaban ƙasa ne, an aiko shi daga Yamai ya zo gurinka, an aiko shi, shi ɗan saƙon wani irin matsayi za ka ba shi? Matsayin da za ka ba shi ya bambanta da a ce wani ne aka aiko maka daga wani guri wanda ba can ba. Kun gane wannan? Ɗan saƙon ka kaga ba shi ya zo da hukuncin, shi kawai ɗan saƙo ne, amma ka darajanta shi fiye da wancan ɗan saƙon saboda darajar wanda suka aiko shi ya bambanta da juna. Wanda ya aiko wannan ya fi wanda ya aiko wannan daraja, shi yasa wannan da aka aikon a wajenka ya fi wannan daraja. Kenan ɗan aike yana ƙara daraja da gwargwadon wanda ya aiko shi. To mu kalli manzon Allah, waye aiko shi? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi zai nuna maka darajar manzon Allah da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ne da kansa ya aiko shi. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da risalar manzon Allah, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ana tabbatar da cewa manzon Allah manzo ne daga Allah. Sannan akwai tabbatar da minna, wato wannan babbar kyautar, abin da yake nuna cikarta shine kasancewar manzon Allah daga jinsinmu, mu aka aiko wa shi kuma aka aiko shi daga jinsinmu. Wannan yana nuna cikar kyautar. Abin da zai ginu akan wannan shine raddi akan wawaye waɗanda suke kangarewa su dan me za a cewa annabi mutum. Wannan ya samu asali tun daga kafirai da suke cewa laula unzila ilaihi malakun, dan me ba a saukar masa da mala'ika ba? Allah ta'ala ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, ai inda mun sanya shi a matsayin mala'ika, inda mala'ika za mu aiko, to da dole sai mu mayar da shi mutum, sai mu mayar da shi mutum namiji, domin in ya taho a matsayinsa na mala'ika ba zai iya rayuwa a wannan doron duniyar ba, ba zai iya zama a nan, ba zai iya rayuwa tare da mu a matsayinsa na mala'ika ba. Sannan ba zai iya yiwa ga su 'yan adam ɗin su natsu da shi ba, su karɓa daga gare shi. Na sha ba da misali, ko wani halitta ya zo nan ya zauna, ko akuya ta zo nan ta zauna, sai hankalinmu ya tashi, saboda ba jinsinmu ba ce ba. Wannan ka'ida ce dama, ɗan adam kowane halitta yana samun natsuwa da jinsinsa ne. In wani jinsin da ba nashi ba ya zo, yakan sa hankalinsa ya tashi, musamman in ya san jinsin ya fi shi ƙarfi ko ya fi shi kaza. Yanzu da an ce ga mala'ika, ko hankalinsa zai, ko aka ce ga aljani, ko hankalin shi zai tashi. Da haka sai zama raddi ga wanda ba sa son a ce annabi mutum ne. Annabi mutum ne, amma ya fi kowa daraja. To wannan yana nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya aiko musu da wani manzo daga kawunansu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Jumlar yatlu sifa ce ta biyu ta shi rasulan din, rasulan min anfusihim taliyan alaihim ayatihi, mana manzo daga kawukansu wanda yake karanta musu ayoyi. Kaga sifa ce ta biyu ta rasulan, yana karanta musu ayoyinsa. Tilawa tana kunsar at-tilawatu lafzan da kuma at-tilawa ma'anan da kuma at-tilawa hukuman. Tilawa iri uku ne. Akwai tilawa lafzan, ya karanta Qur'ani lafazin su ji lafazin. Akwai tilawa ma'anan, ya bayar da ma'anansa. Akwai tilawa hukuman, a yi aiki da hukuncinsa. Tilawatu lafzan shi da an yaqra alkitaba bainahum, ya karanta littafin tsakaninsu. Tilawa ma'anan an yu'allimahum ma'anihi, ya sanar da su ma'anonin wannan abin da aka faɗa, to ga ma'anansa, ga abin da ake nufi. Tilawa hukuman shine an ya'mala bi ahkamihi, an ya'mala bi ahkamihi alayhi salatu wassalam. Shi manzon Allah yayi aiki da hukunce hukunce, su kuma su gani su yi koyi da shi. Idan ko shakka babu, wa'annan guda ukun dukkaninsu kalmar yatlu tana kunsar su, wa'annan ma'anonin guda uku. Zai karanta musu shi lafzan, ya karanta musu shi ma'anan, ya kuma karanta musu shi hukuman. Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, kuma mun saukar maka da wannan alqur'anin domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Suratul Nahl aya ta 44. Kenan yatlu alaihim, zai karanta musu lafazin, sannan kuma ya sanar da su hukuncin. Kamar yadda zai karanta lafazin ya bayyana ma'anar, to haka kuma zai yi aiki da hukuncin dan su gani su kwaikwaya. Aisha radiyallahu anha tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuksiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika.
Annabi yana yawaita faɗa a cikin ruku'insa da sujudarsa, yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, sarki ya tabbatar maka ya Ubangijinmu da gaba da gode maka. Sai ta ce ya ta'awwalul Qur'an, yana aiki da alqur'ani. Kaga wannan yana cikin yatlu kenan, yana aiki da Qur'anin a aikace dan a gani ai koyi da shi. Ma'ana sa yutabbiquhu, yana tabbaka Qur'anin a aikace. Kenan annabi iya karanta lafazin zai bayyana ma'anar sannan ya aiki da shi a aikace. Wannan aikin ne aka ce mu yi uswa, mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Nan ayoyin shin ayatun kauniya ake nufi ko al-ayatu shar'iyya? Abinda zahiri yake nuna ana nufin al-ayatu shar'iyya. Yana karanta musu al-ayat ash-shar'iyya wanda shine wahayin nan wanda Allah ya saukar masa. To shi ne abin da yake karanta, yana karanta musu ayoyinsa, wato waɗanda aka saukar masa ayoyi na shari'a. A nan sai mu fahimci gagarumin yabo da Allah subhanahu wataala yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a yayin da ya yabe shi cewa shi mai karantawa al'ummarsa ayoyin Allah ne, kuma yana tsarkake su, yana sanar da su littafi da hikima, kamar da za mu yi bayani akan wannan. To dai yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai nuna kwaɗayin manzon Allah wajen isar da saƙon Allah. Manzon Allah mai tsananin kwaɗayi ne wajen ya ga ya isar da saƙon Allah, a yayin da ya kasance yana karanta musu ayoyin su ji lafazin, ya bayyana musu ma'anar, sannan ya yi aiki da ma'anar don su gani su kwaikwaya. Wanda yana nuna tsananin kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wajen isar da saƙo. Sannan akwai nuna mu'ujizar Alƙur'ani da Allah ya kira ya ce ayat. Ayat ma'ananta al'alamat. Alama ita kuma al'alamatu ala shay'i, wato hiya al-mu'ayyina lahu. Ya kace al'alamatu ala shay'i shine abin da yake ayyana abun, yake nuna samuwar abun, wanda ba ta inganta ga waninsa. Kenan wa'annan ayoyin alama ce da take nuna samuwar Allah. Ayatihi alamomi ne da suke nuna mai samuwar Allah, dan ayoyin Allah ya saukar da su, maganansa ne, wanda yana nuna samuwar wanda ya maganar, wanda shine Allah. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. A cikin komai da Allah ya abanna ya halitta, ko kuma ayoyin da Allah yake saukarwa na Alkur'ani, akwai ayatun kauniya wanda Allah yake halittar su, akwai kuma wannan ayatu shar'iyya wanda magana ce ta Allah, Allah yake saukarwa. Kowannen su suna nuni ne zuwa ga Allah. Mu'jizoji da Allah yake bawa annabawa su ma ayat ne, su ma suna nuni zuwa ga samuwar Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan ya nuna cewa Alkur'ani mu'jiza ne, domin ayoyinsa alama ce da take nuni zuwa ga samuwar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, ayutahhiruhum hissan wa ma'ana, yana tsarkake su wato a zahiri kuma yana tsarkake su a baɗini. At-taharatu hissan shine manzo Allah yana umurta su da yin arwala. Idan sun zo sallah za su yi arwala, su tsarkake jikinsu, su yi tsarki, su yi arwala. Haka idan janaba ta kama mutum zai yi wanka, haila ta kama mace za ta yi ta kare za ta yi wanka, jinin biki za a yi wanka. Sannan ya umarce su da kawar da najasa, duk abin da yake najasa ne to su kawar da shi, kan su yi ta'ammuli da najasa. Sannan musulunci ya zaburar game da tsafta, ya kwadaitar game da tsafta. Kaga wannan tahara ce hissiya, yuzakkihim, yana tsarkake su tsarki na zahiri. Amma at-tahara at-tazkiya wadda take ma'anan, tazkiya wadda ake yin ta abin nan, wadda take abin nan take ma'ana, ba wai wadda take ta zahiri ba. Shine manzo Allah ya zo yana tsarkake musu zukatansu, yana tsarkake musu zukatansu daga shirka, yana tsarkake musu zukatansu daga shakka, yana tsarkake musu zukatansu daga munafurci da kuma munanan ɗabi'u, yana tsabtace ɗabi'unsu alaihi salatu wassalam, har sai da zukatansu suka tsabtatu, ɗabi'unsu suka tsabtatu. To kaga wannan sai zama tahara ce ma'anawiyya. Kenan kalmar yuzakkihim tana kunsar abin nan tazkiya, wato abin nan ta zahiri wadda take hissiya, ko kuma tazkiya wadda take ma'anawiyya. Tazkiya hissiya shine wanda abin da muka ambata, abin da shi ɓangaren tsarki, arwala, wanka, kawar da najasa da sauransu. Tazkiya ma'anawiyya shine abin da ya shafi tsarkin zuciya da kuma tsarkake zuciya daga miyagun ɗabi'u da halaye da munafurci da ninkufarci da sauransu. To duk wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana yi ma wannan al'ummar kenan.
Anan sai mu fahimci halaccin raba abu zuwa ga sababinsa. Ya halatta a raba abu zuwa ga sababinsa, da ya ce wa yuzakkihim, manzo Allah yana tsarkake su. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya jingina tsarkakewar zuwa ga manzon Allah, alhali shi sababi ne na me? Na tsarkakuwar. Kada yana nuna halaccin jingina abu zuwa ga sababinsa. Allah ya ce wa manzansa innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shirye da wanda kake so, a Qasas aya ta 56. Sai dai shi sababi ne na tsarkake bayin Allah. Kenan a cikin wannan ayar akwai jawazu idafati shay ila sababihi, akwai nuna halaccin raba abu zuwa ga sababinsa, sai dai da sharaɗi ya kasance wannan sababin ma'aluman ne annahu sabab, ya zamo sababi ne sananne cewa wannan abin sababi ne. Hanyar da ake bi a gane cewa abu kaza sababi ne shine imma an tariqi shar'i aw an tariqi al-aqli aw al-hissi, ko ta hanyar shari'a a gane a shar'ance abu kaza sababi ne na kaza, ko ta hanyar hankali a hankalce, ko ta hanyar his, jarrabawa, tajriba, a gwada a ga kaza yana zama sababi na kaza. To sai an tabbatar da cewa wannan sababin sababi ne tabbatacce, ko ta hanyar shari'a, ko ta hanyar hankali, ko ta hanyar alhis. To ana iya raba abin da ya faru ta wannan sababin zuwa ga sababin. Da an faɗi haka ba laifi ba ne, matuƙar a zuci ana da itikadin Allah ne mai yi. Amma ita wannan rabawa mun san kawai dan yana sababi ne, wanda Allah ya ce yuzakkihim, maza Allah yana tsarkake su. Mun fahimta, sai aka raba tsarkakewar zuwa gare shi, aka ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana sanar da su alkitaba littafi, wal hikma da kuma hikima. Dan ba maimai aka yi ba, da wani zai iya ganin kamar an yi maimai a can baya, an faɗi yatlu alaihim ayatina, kuma an ce kuma ana an ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. To ba maimai ba ne. Can da ya ce yatlu alaihim ayatihi, a can tilawa aka ambata. Kun gane, na farko tilawa aka ambata, wannan kuma shi kuma ta'lim aka ambata, wa yu'allimuhum. At-ta'limu akhassu min at-tilawa, shi kuma ta'lim ya fi keɓantuwa fiye da tilawa. Domin shi ɗan adam idan ya karanta alkur'ani a gurinka misali, ba za ka lissafa shi cikin malamanka ba. An gane, idan mutum ya zo gabanka sai ya karanta qur'ani, ya ka saurari yana ta karanta qur'ani, kana saurari ya kare ya tashi, za ka ce malamanka ne? Ba za ka ce malaminka ba ne ba. Amma idan ya laƙana maka fa, ka ja ya ja, ka karanta ya faɗa, ka maimaita ya maimaita, har kuka sauke wata sura ko kuka sauke qur'ani ta haka, to kaga wannan zaka ce masa me? Malaminka ne, dan ya laƙana maka qur'ani. Kenan tilawa daban, ta'alim daban. To a can an ambaci tilawa, nan kuma an ambaci ta'alim. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana koyar da mutane littafi. Ta'alim a nan kuma shamilun ne li ta'limil lafzi wa ta'limil ma'ana wa ta'limil hukum. Shi ma ya ƙunshi ta'alim na lafazi, ya koya musu yadda za su lafazanta Qur'anin. Sannan kuma ta'alim na ma'ana, ya koyar da su ma'anar, da kuma ta'alim na hukunci, ya koyar da su hukunce-hukuncen, ya koyar da su hukunce-hukuncen, ya koya musu, ya faɗa su faɗa. Can ya karanta lafazin, ya karanta ma'anar, ya yi aiki da ma'anar don su gani su yi koyi. Nan kuma ya laƙana musu, ya faɗi lafazin, ku faɗa in ji, kun iya, sun faɗa, eh haka yake. Ma'anar kuma ga yadda take, eh mun gane ma'anar. Sannan kuma mai, sannan kuma ya koya musu yadda za su yi aiki da hukuncin. Shine aiki da abin nan ɗin, shine wa yu'allimuhum alkitaba, yana kuma yana koyar da su alkitaba. Faɗin sa alkitab ma'anarsa alqur'ani, yana koyar da su alqur'ani. An kira alqur'ani da kitab, suka ce li'annahu maktub, saboda abu ne da yake rubuce. Fi'al ne bi ma'ana maf'ul. Wannan ya maimaitu da yawa, mun sha faɗar wannan a gure da yawa. Da larabci ana samun lafazin fi'al ya zo da ma'ana maf'ul, kamar nan kitab ma'anansa maktub, firash ma'anansa mafrush, ghiras ma'anansa maghrus, bina ma'anansa mabni. To ana samun wannan da larabci. Kenan alquran kitab ne, amma abin da yake nufi maktub, abin da yake rubuce, abin da yake rubuce a jikin Allahul Mahfuz, yake rubuce a hannun as-safara bi aidi safara kiramin barara. Sannan maktub ne ala aidina, an gane, maktub ne abin da al-kutub allati bi aidina, yana rubuce a jikin littattafan da suke hannunmu. Kenan maktub ne a jikin Lauhul Mahfuz, a rubuce yake a hannun Abin nan as-safara kiramin barara. Sannan maktub ne a Qur'anin da yake hannunmu wanda muke karantawa. Kenan alkitab ana nufin maktub. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana koyar da su littafin da yake rubuce. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da alkitab a nan alkitaba, yana koyar da su rubutu. Alkitaba, yana koyar da su rubutu. Wa yu'allimuhum alkitaba, rubutu. Suka ce saboda Larabawa sun kasance ummiyai, a lokacin da Alkur'ani ya sauka sai suka koyi Alkur'anin, daga nan kuma sai suka fara rubuta shi. Annabi ya umarce su suke rubuta shi, sai suka dawo suna rubuta Qur'ani, kuma daga baya kuma suka dawo suna rubuta hadisai. Daga baya sai rubutu ya watsu a cikinsu. Da ba sa rubutu, ɗaiɗaiku ne suke rubutu a cikinsu, ɗaiɗaiku ne suke rubutu a cikinsu. Kenan suka ce alkitab a nan ma'anansa yana koyar da su rubutu. To a bare sanannen ita jumla wato idan ta zo tana nufin ma'anoni da yawa kuma ba sa cin karo da juna, mun sha faɗa, ana ɗora ta akan duka ma'anonin. Manzo Allah ya koyar da Larabawa rubutu. An gane wannan? Lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kama kafirai a matsayin fursuna, waɗanda ba su da kuɗin da za su fanshi kansu, me ya ce su yi? Kowanne a bashi mutum 10 cikin yaran Madina, ya koya musu karatu da rubutu, su iya rubutawa da karatu. Kaga ya koyar da rubutu kenan. Da umarninsa shi ya bayar da wannan a matsayin a kowanne a bashi yaro 10, sai sun iya karatu, sun iya karantawa, sun iya rubutawa, sannan ya fanshi kansa. Kaga ya koyar da rubutu kenan. Shi wanda malaman da suke da wannan ra'ayin sai suka karfafi kaulin su, suka karfafi wannan ra'ayi nasu cewa a can baya ya ce abin nan, a can baya ya ce yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa. Ce wannan ya wadatar gaba da a ce yana karanta musu, yana koyar da su, yana kaza, da za a iya sa wannan ya ƙunshi wannan. Ita kuma wa yu'allimuhum alkitaba, sai mu dora su a wajen ya koya musu rubutu. Da yatlu alaihim ayatihi, ya karanta musu ayoyi, ya koya musu. Shi kuma wa yu'allimuhum alkitaba suka ce sai mu dora shi akan koya musu rubutu. Duk da akwai ta cewa a nan, amma ba za mu hana ayar ta ƙunshi ma'anonin duka biyu ba bisa waccan ka'ida da muka ambata. Ka'ida ce a wajen malaman tafsiri, annahu mata ihtamala, abin nan, ihtamalat al-kalima ma'anayaini fa aksar. Duk lokacin da kalma ta samu ihtimalin ma'anoni biyu ko sama da haka, sannan kuma ya zama la munafata bainahuma, babu cin karo tsakanin abin nan ma'anonin guda biyu ko sama da haka, to abin da yake wajibi hamluha alaihima, a ɗora ayar akan ma'anonin guda biyu in biyu ne. Domin littafin Allah abu da yake da abin nan faffadar ma'ana. Alqur'ani littafi ne da yake da faffadar ma'ana. Kidan akan wannan muna iya cewa almuradu bil kitab shine alqur'an wal kitaba. Mu ɗora wannan lafazin, ba za mu kore wannan ba, ba za mu kore wannan ba. Sai mu ce wa yu'allimuhum alkitaba, yana koyar da su littafin, yana kuma koya musu me? Rubutu. Domin zai iya kalmar za ta iya kumsar duka biyun, to sai mu ɗora ta akan duka biyun. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana koyar da su alqur'ani, yana koyar da su kuma rubutu, alhali a baya ba su iya rubutu ba. Wal hikmata, kuma yana koyar da su hikima. Wasu daga cikin malamai suka ce al hikima ai as-sunna, yana koyar da su sunna, sunna ta manzon Allah, kamar da Allah ya ce wa anzalna wa bannan wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, kuma Allah ya saukar maka da littafi da kuma hikima. Suka ce hikima a nan ana nufin me? Ana nufin sunna. Yadda aka saukar da littafi haka aka saukar da sunna, dukkanin su saukakki ne daga wajen Allah. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da hikima, manzo Allah ya koyar da su in yadda za su ajiye kowane abu a ma'ajiyarsa. Ma'ana allamahum kaifa yad'una al-ashiya'a mawadi'aha, ya koyar da su yadda za su ajiye abubuwa a ma'ajiyarsu. Domin ita shari'a ta musulunci suka ce tana koyawa mutum yadda zai ajiye abu ko yadda za a ajiye kowane abu a ma'ajiyarsa. Shine hikima. In aka ce hikima shine ka ajiye abu a matsayinsa, a gurinsa. Kenan manzo Allah ya koyar da su hikima. Wasu suka fassara cewa hikima shine koyar da su ajiye kowane abu a matsayinsa. Kenan manzo Allah ya koyar da su wannan shi ma, wanda kuma wannan yana daga cikin asrarut tashri', yana daga cikin sirrukan shari'a, sirrukan shar'antawa. Domin shi ashar Kamar yadda yake koya mana hukunce-hukunce, to haka yake koya mana hikimomi. Shi yasa zaka ga mutumin da ya koyi ilimin shari'a sai ka gan shi yana da hikima. Mutumin da ya koyi ilimin shari'a na musulunci, ya san shari'a da kyau, zaka samu kuma yana da hikima. To shari'ar musulunci tana koyar da hukunce-hukunce, tana kuma koyar da hikima. To al-ahkam zahira, hukunce-hukunce abin da yake bayyane, sallah, azumi, zakka da sauransu. Al-hikam, to hikimomin su ne kuma al-asrar wal ma'ani, sirrika da kuma ma'anoni wanda su da suke zama manat shi al-ahkam ɗin. Nan ne maratayar hukunce-hukuncen. Me hikimar da ta sa aka ce ayi kaza shine kaza, me hikimar? To wannan aikin su ne ahkam. Hikimar da ta sa aka shar'anta su kuma shine mai hikima din. Sai zama shine su ne manat din. A gane, nan ne ake rataye hukunce-hukuncen. Hukunci kaza an shar'anta shi ne saboda hikima kaza, hukunci kaza an shar'anta shi ne saboda hikima kaza. To Qur'ani da ya zo ko manzo Allah da ya zo, duk ya koyar da wannan, ya koyar da hukunce-hukuncen kuma ya koyar da hikimomin. Ya sanar da mu hikimomin da suka sa aka shar'anta abubuwa da yawa. Sannan kuma ya koyar da mu ajiye abu a ma'ajiyarsa, abubuwa guda uku a lokaci guda. Duk kalmar alhikima tana kunsar su. Ya koyar da mu sunna. Sunna ita ce take abin nan take koyar da mu yadda za mu yi aiki da Alkur'ani. Ya koyar da mu sunna, ya koyar da mu hikima wanda shine ajiye abu a ma'ajiyarsa. Sannan ya koyar da mu hikimar da ta sa ake shar'anta wasu shari'o'i. An ce kar ku yi kaza saboda kaza, an ce kar ku yi kaza saboda hikima kaza, an ce ku yi kaza, ku yi kaza saboda hikima kaza. To shi ɗan adam idan ya san alhikam wal asrar, idan ya san hikimar abu da kuma sirrukan abu, tabayyana lahu anna shari'ata laysat lahwan wa la'iban. Fa'idar da zai samu, zai gane cewa ashe ita shari'a ba wargi ba ne, ba wasa ba ne. Duk abin da aka ce ai ashe akwai hikima, duk abin da aka ce ashe akwai hikima. Wasu kuma gurin sai a ɓoye hikimar kawai dan a ga biyayyarka. Wasu abubuwan sai a ɓoye hikimar, a ki bayyana hikimar dan a gano biyayyarka, ko ka gano hikima ko baka gano ba, za ka bi ko ba za ka bi ba. To can inda aka bayyana hikimar, an yi haka dan ka gano hikimar shari'a. Ashe duk abin da aka hukunta ba haka kawai aka hukunta shi ba, babu hikima. Dan kuma da aka ɓoye hikimar dan a gwada biyayyarka ne, za ka bi ko ba za ka bi ba, ko za ka ce dole sai ka gano hikimar. Da haka shari'a wata aba ce za ta ma'anin samiya da take da ma'anoni masu kyau, la yudrikuha illa man fataha Allahu alaihi. Ba wanda yake riskar sha'aninta sai wanda Allah ya masa fatahi. Allah ka yi mana fatahi gaba da shari'anka. Sannan kuma tana iya a ce alhikima tana kunsar wa'annan abubuwa gaba ɗaya. Wasu sun ɗora ta a wannan, wasu sun ɗora ta a wannan, amma bisa ka'idar mu ta ɗazu za mu iya ɗora ta akan wa'annan abubuwan gaba ɗayansu. Manzo Allah ya koyar da su sunna, wanda shine aikata shari'ar, wato aiki da alƙur'anin. Sannan kuma ya koyar da su ajiye abu a ma'ajiyarsa, komai kar a yi zalunci, komai a ajiye shi a gurinsa da ya dace da shi. Manzo Allah ya koyar da wannan. Sannan ya koyar da mu sirrurrukan shar'antawa da hikimar shar'antawa. Me hikimar ku yi kaza ku bar kaza? Manzo Allah ya koyar da mu me yasa aka yi wannan, liyazdadu basiratan fi dinillah, dan mutane su ƙara basira da wayewa a cikin addinin Allah. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. In ɗin nan takan zo a lugar larabci da ma'anoni da yawa. Siyaki ne yake bayyana me ma'ananta a guri kaza. Takan zo da ma'anan sharadi. In takan zo shartiyya, in tansurullaha yansurkum, kaga nan shartiyya ce. Sannan kuma takan zo nafiya a matsayin mai korewa. Alamar kasancewarta nafiya shine illa ya biyo bayanta. Idan in din ta zo sai a samu illa ta biyo bayanta, kamar faɗin Allah ta'ala in hadha illa sihrun mubin. Ce in hadha ma'anansa ma haza illa sihrun, kaga nan korewa take. In haza illa sihrun mubin, ai ma haza illa sihrun mubin. Haka in hadha illa qaulul bashar, ai ma hadha illa qaulul bashar. Haka in hadha illa malakun karim, ai ma hadha illa malakun karim. To takan zo da ma'anar korewa, amma in har ta zo da wannan ma'anar to illa takan biyo bayanta. Sannan kuma takan zo da ma'anar mukhaffafa min ath-thaqila, mukhaffafa ce min ath-thaqila.
Ma'ananta inna, amma sai a khaffafa ta, a kawo ta mukhaffafa a maimakon a kawo saqila din, sai ta zo ma'ananta ma'anar inna. To a nan da Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, to a nan in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila, asalinta wa innahum kanu min qablu, tabbas su sun kasance daga can farko. Alamar da zaka gane in al-mukhaffafa min ath-thaqila shi ne wato lamun take zuwa cikin khabar ɗinta, ana samun lamun ta zo a cikin khabar ɗinta, an gane, lamun sai ta zo a cikin khabar. Shi yasa aka ce wa in kanu min qablu lafi, lafi wannan lamun ɗin ta zo a khabar ɗinta. To da shi ke nuna mukhaffafa ce min as-saqila, kamar da Ibn Malik ya ce wa khuffifat in faqalla al-amalu wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu. Ibn Malik yake faɗa wa khuffifat in faqalla al-amalu, ya ce sai aka sassauta in daga inna, sai aka sassauta ta ta zama mukhaffafa, sai aikin ta ya ragu. Yace wa talzamu lamu, to tana lazamtar lamun idza ma tuhmalu, ma'ana tana lazamtar lamun can wajen jawabu, abin nan ɗinta, jawab ɗinta, sai ka sa me, sai ka sa lamun. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hakan kuma takan zo a matsayin za'ida, ita in ɗin takan zo kawai a matsayin za'ida, kamar ka ce walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, ai walaqad makkannahum fi ma makkannakum fihi. In ɗin nan a nan za'ida ce, fi ma in makkannakum fihi, kaga an ƙara in, to a matsayin za'ida take a wajen li'irabi. Kun gane wannan? Gaban da wani yake cewa banu gadanat, abin nan, banu gadanata ma in antumu zahaba, banu gadanata ma in antumu zahaba, ai banu gadanata ma antumu zahaba. To nan kaga in din za'ida ce. To wadda ta zo a cikin wannan ayat da muke magana, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, in ce al mukhaffafa min as-saqila, alamar ta lamun ta zo a cikin khabar ɗinta, ko kuma lamun ɗin ta zo a cikin isim ɗinta in shine abin nan zai zo daga ƙarshe, in khabar ɗin zai riga shi zuwa. Kenan a nan ina ismuha da aka ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, nan mun samu khabar. Ina ismu inna a nan? Khabar muka samu, ba mu samu isim ba. Wasu malamai suka ce ismu inna a nan muqaddar ne bismin zahir, za mu kaddara shi da ism zahir, mu ce wa inna sha'ana kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kenan ash-sha'ana a nan shine ismu inna, amma mahzuf ne, sai mu kaddara shi. Wasu ka ce a'a, mahzuf ne, amma za mu kaddara shi bi damirin munasib, za mu kaddara shi da damirin da ya dace. Wannan kuma shi yafi a kaddara ismu zahir, a kaddara damiri yahi. Idan kuma wato khabar din jam'i ne, to damirin kuma shi ma sai mu kawo shi a matsayin jam'i. Da wannan sai mu kaddara shi da me? Wa innahum kanu min qablu lafi dalalin mubin, kuma lalle su sun kasance daga can farko suna cikin bata bayyananne. To wannan yafi mu ce mu kaddara wato wa inna sha'ana kamar da muka faɗa da su, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ma'ana damirin ya'udu alawa alal mu'minin. Wa in kanu min qablu kenan wa innahum kanu, lalle tabbas su mu'minan nan sun kasance min qablu, a can farko kafin zuwan manzon Allah, lafi dalalin mubin, tabbas suna cikin bata wanda yake mabayyani. Kenan min qablu ana nufin min qabli bi'sati hadha ar-rasul, kafin aiko wannan manzon suna cikin bata. Lafi dalalin mubin, fi ɗin nan lizarfiyya ce, ma'anansa anna dalala muhitun bihim, kafin aiko manzon Allah bata yana zagaye da su ta ko ina, ka ihatati zarfi bi mazrufihi, kamar yadda zarfi yake kewaye mazruf ɗinsa. To haka ya abin nan ɗin bata ya zagaye su ta ko ina, shi yasa aka kira shi mubin, bata wanda yake mabayyani, ma'anansa bayyin, bata bayyanan ne, domin kafin zuwa manzo Allah a cikin shirka suke, ibadan su shine shirka, shirkar ma kazamiyar shirka wanda yake da adana tunani ya kamata ya gane wannan abin ba abin bauta ba ne. Domin za ka samu mutum ya ɗauki dutse yana bauta masa, kuma idan ya rasa murhun da zai dafa tuwo sai ya sa dutsen a matsayin murhun dafa tuwo, ya dafa tuwo ya sha girki, kuma ya ɗauke ya goge ya sa cikin jaka yana bauta masa, bayan ya yi murhu da shi ko.
A zuwa iske an yi gunkin dabino, in yunwa ta ishi wani ya balle hannu ya je cinye, ya ci ya ƙoshi, sai an zo an kwaɓa wani dabino a sake mai da hannun. Amma duk da haka kuma yana nan yana bauta masa, yana ganin zai masa wani abin nan. To kaga wannan bata ne a bayyane, a bar shaidan ya ƙawata musu sun kasa ganewa. Haka kuma ga zalunci, ana zaluntar mata, ana zaluntar yara ƙanana, ana binne 'ya'ya mata da ransu. Wanda kaga ƙarshen zalunci kenan. Mutum ya zo da 'yarsa ya tona rami zai jefa ta, tana kuka tana kiran sunan babanta, in zai jefa ta ta makalkale masa, amma ya yakice ta daga jikinsa ya jefa ta cikin rami saboda bushewar zuciya da zalunci. A cikin wannan batan suke alfasha iri-iri, mace ɗaya sai ta kwana da namiji 10 a lokaci guda, namiji ɗaya sai ya auri mace 50, kuma babu iyakar saki, ka iya sakin mace so 1000 ga maida ta. Abubuwa dai ga sunan na zalunci da kwamacala da raza'il, nau'in aure ma kala-kala, nau'i'ukan zina iri-iri. Mai ƙarfi shi yake danne mai rauni. Maza Allah ya zo ya cire su daga wannan zaluncin, ya cire su daga wannan batan, ya dawo da su zuwa ga haske na musulunci. Kaga wannan abun su yi wa Allah godiya akan wannan ne. Kenan min qablu a nan za mu ce min din harfu jarrin ne, qablu a nan ghairu majrura, a nan ba majrura bace, ba ana ba za mu sa mata harfu jarra, ba za mu sa mata jarra ƙarshen ta ba, mabniya ce min qablu, shi yasa ta zo da damma, a nan mabniya ce. Shi kuma al-mabni la tazharu alaihi alamatul i'rab, alamar i'rabi ba ta bayyana akan kalma, wato wanda abin nan kalma wanda yake take mabniya, kamar cikin faɗin Allah ta'ala sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kaga ba a ce min haythi, sai aka ce min haythu, saboda haythu wato kalma ce mabniya. To nan da aka ce min qablu, qablu a nan mabni ne, ba a ce min qabli ba, an gane? Amma akwai lokacin da ake sa mata jarra idan ta zama mudafun, ta samu mudafun ilaihi, to akan sa mata me? Akan sa mata jarra. Kamar faɗin Allah ta'ala kazzaba allazina min qablihim, min qablihim. To kaga tunda an yi mata idafa, an yi idafa ta zuwa ga wannan damirin, ta zama mudafun, damir ya zama mudafun ilai, to a nan sai a sa mata jarra. Amma akan maida ita ta zama mabniya ala dhamm idza huzifa al mudafu ilaihi wa nuwiya ma'anahu. Idan an share mudafun ilai din kuma an nufaci ma'anarsa, to a nan sai a kawo ta mabniya ala dhammi. Haka malaman nahwu suka faɗa. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ya ce kuma tabbas haƙiƙa su ɗin nan sun kasance min qablu, a can farko kafin zuwan wannan manzon, suna cikin bata bayyananne. Haka ayar wannan ta zo don ta nuna mana babbar kyautar da Allah subhanahu wataala ya mana, da babbar baiwar da ya mana, kuma nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mu so shi, mu ƙaunace shi, sannan kuma mu tuna kyautar da Allah ya mana domin mu bauta masa, mu kiyaye dokokinsa. Kenan wannan manzon da aka samu wasu munafikai suna sukarsa, ba a shawara da mu, ba a kaza, ba a kaza, to ga matsayinsa. Kenan ba masuka, ba gurin suka a jikinsa, ba wani abu da zaka faɗa game da shi, domin manzo ne wanda yake gudanar da ayyukansa tare da karfafawar Ubangiji. A taƙaice Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah ya babbar kyauta akan masu imani, idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya aiko musu da wani manzo, aka kira shi rasulan nakira litta'zim, wani irin manzo, kamar ana cewa ka kalli girman manzon, min anfusihim, daga kawukansu, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kuma yana koyar da su littafi da kuma hikima, wa in kanu, kuma haƙiƙa tabbas sun kasance, min qablu, daga can farko kafin zuwan manzon, lafi dalalin mubin, tabbas suna cikin bata mabayyani. Wannan shine karatunmu abin nan ƙarshen ayar, kuma shine ƙarshen karatunmu na yau. Sai mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi aya na gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.